Bismillahirrahmanirrahim. Aure ne ko dadiro? Babi na 15. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Tuna ta masa girki na gani na faɗa. Ita ma ta haɗe a wata doguwar riga mai bin jiki ta kanti, mai shegen kyau da ta dace da tsarin jikinta. Koya ta motsa, ko ina na jikinta motsawa yake yi. Ɗan siririn mayafi ta sa a kanta, wanda ana ganin gashin kanta ta ciki saboda bai da girma. Fitowa ta yi inda ya yi fakin, fuskar ta ɗauke da fara'a ta isa gaban shi. Binta yake kawai da kallo yana yaba kyan tsari da Allah ya yi wa Malikar tasa. Iso ta yi masa zuwa cikin gidan inda sitting room ɗin yake. Tana gaba yana bin ta baya. Ai kamar jira yake su shiga. Ya sa hannu da ƙarfi ya janyo ta, ya haɗe ta da jikin shi, ya rungume ta. Yana shinshina wuyanta. Ita ma limshe idon ta yi ta yi lif a jikin shi. Suna shaƙar ƙamshin juna. Suna samun nutsuwa. Wannan kalar shigar ta yi yawa a nan baby, kin ji ko? Zan fi buƙatar ta a cikin gida ne. Za ki min? In saka ki gaba in ta kallo. Ina jin sanyi a raina, cewar Rohan. Ƙara shigewa ta yi jikin shi ta ce a shagwaɓe, "To ai kai ɗin na yi ma." Jan ta yi suka zauna kan kujera, ya ɗora ta kan cinyarsa. Yana ci gaba da kallonta cike da shauƙi ya ce, "Malika, ke mai kyau ce ta kowane ɓangare." Murmushi ta yi ta dukar da kanta ƙasa ta ce, "Har na kai ka kyau? Kin ma fi ni. Ina kyau ga mai yawon neman kuɗi?" Ya faɗi yana zame ɗan ƙaramin gyalen kanta. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana wasa da hannunta. "Me kika tanadar min ne, amaryata? Na dai fara shan ƙanshin, amma yunwa nake ji don ko breakfast ban yi ba. Kika kira ni in zo in ganki." Ya faɗi yana latsa cikinta. Zillewa ta yi aikwa na shanunta suka yi wani irin kaɗawa da har zarmalolan Rohan ɗin sai da ita ma ta kaɗa. Na kira ka fa ka ce wai ka zo. Yaushe muka yi hakan da kai?" Ta faɗi a shagwaɓe. Rohan idanunsa na kan na shanunta ya ce, "Inda baki kira ni ba ai yanzu gashi kin kira ni." Ya faɗi yana ɗora hannunsa akan boobs ɗinta. A hankali ta zame ta zauna a ƙasa don ta san weak point ɗinta kenan. In ta bari ya ci gaba, to ita ba abun kunya bane ta buɗe masa ya ci a cikin stream ɗin gidan Anty Saude. Zamowa ya shi ma ya zauna, ta zuba masa abinci, ta miƙa masa gabansa. Kin cin abincin yayi ya ƙure ta da mayunwatattun idanunsa yana kallon ta. Kallon shi ta yi sau ɗaya ta kau da kanta tana murmushi don ta karanto laifin nata cikin ƙwayar idanun nasa. Ganin ya ƙi cin abincin ne ya sa ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ba da wata manufa na yi hakan ba. Ina dai gudun kar wani ya shigo ne ya sa na sauka." Ta faɗi tana kallon shi a marairaice. Sosai Rohan ya ji daɗin hakan a ransa, don tabbas ya fahimci ta gane ta yi laifi daga kallo. Sannan ta ba da haƙuri akan lokaci. "To tashi ki dawo inda na zaunar da ke tun farko, in dan abinci kike so na ci." Ya faɗi yana kallon ta. Ba musu ta miƙe ta je ta yi kan cinyar tashi ta zauna tana murmushi. Rungume ta yi tsam a jikin shi yana jin daɗin turaren jikinta. Hannu ya sa ya tallafi kanta ya ce a tausashe, "Kar ki kuma raba jikinki da nawa, kin ji ko? Ba na so. No matter what ki bari mu fahimci juna. Kina manne a jikina. Ko da faɗa muka yi." Cewar Rohan yana kallon tsakiyar idanunta. Murmushi ta yi ta gyara ta gyaɗa masa kai. Tana kan cinyar shi take ba shi abinci har ya ci ya ƙoshi. Sosai ita ma ya bata. Sun jima suna hira kamun Anty Saude ta shigo suka gaisa. Cikin girma da mutuntawa don har ƙasa ya duka ya gaishe ta. Ba don ta girme shi ba, sai don mazaunin suruka take a gurin shi. Bayan tafiyar Anty Saude ne Rohan ya miƙe ya sa hannu a aljihu. Ya ɗauko 200,000 ya miƙa wa Malika yana faɗin, "Ga wannan ki ba antinmu ɗaya, ki riƙe ɗaya. Lagos zan wuce a daren yau. Muna da wata shari'a mai zafi a can." Ya faɗi yana kallon ta. Jikinta sosai ya yi sanyi ta ce, "Kuma to sai yaushe za ka dawo?" "Babu actual date na dawowar, sai dai ran da aka gan mu kawai." Ya faɗi yana zura takalmansa. Jin shiru bata sake magana ba ne ya sa ya waigo. Ga mamakinsa kuka take kashirɓa. Da sauri ya ƙarasa inda take rungumo ta jikin shi yana faɗin, "Me na faɗi ya ɓata a amarya ta rai? Ki yi haƙuri kin ji?" Ya faɗi yana shafa gadon bayanta. Ƙara narke masa ta yi a jiki tana kukan shagwaɓarta don har ranta ba ta so ya yi tafiyar. Rohan duk ya biya kiɗime don bai son kukanta ko kaɗan. "Ko za ki bi ni mu je Lagos ɗin tare?" Cewar Rohan yana rungume da ita. "A'a, ba za ni ba, saboda ai ban Tare a gidanka ba, ta faɗi cikin kuka. Aya ce ko hadisi ya sharɗanta wa ma'aurata dole sai sun tare ne sannan miji ke da cikakkiyar dama akan matarsa? Ba na son wannan tsarin, tunda ma haka kika ce ki shiga ki shiryo ki zo mu tafi. Wallahi da ke zani. Cewar Rohan cikin tsare gidan. Zamewa ta yi ta durƙusa gaban shi tana faɗin, ka yi haƙuri don Allah, ba da wani nufi na faɗi ba, ka bar ni har in tare a gidanka. Sannan don Allah. Kallon ta ya bai ce komai ba. Ya bi ta gefen ta ya fice a falon, ya shiga motar shi. Da sauri ta biyo shi, sai dai kan ta ƙaraso ya bar gurin. Cikin gida ta koma tana kuka mai taɓa zuciya. A ruɗe Anti Saude ta rungumo ta tana tambayar ta abin da ya faru. Cikin kukan ta kwashe yadda aka yi ta faɗa mata. Ai kuwa tun kan ta rufe baki Anti Saudan ta ɗaka mata duka ta ce, "Banziya kawai. Uban waye ce miki ana wasa da dama? Kishiya gare ki. In har kika ce a haka zaki zauna, to ba shakka zaki zama 'yar kallo a gurin miji. Maza ki kira shi ki bashi haƙuri ya dawo ku tafi." Cewar Anti Saude cikin faɗa. Zaro wayar ta yi da nufin kiran Rohan ɗin, sai ga kiran shi na shigowa. Jiki a sanye ta ɗaga, ga mamakin ta ba Rohan ɗin ba ne ke kiran. Ke Malika, saboda sakarci shine mijin naki zai baki umarni ki ƙi bi? To maza ki shiryo ki zo nan gida ku wuce, yana jiran ki. Ja'ira kawai. Cewar malam mahaifinta, wanda Rohan ya je ya kai wa ƙarar ya ce ta zo su tafi, ta ƙi amincewa. Shi malam ɗin ya sa shi ya kira masa ita a waya. A can ko tana kashe wayar ta kai dubanta gurin Anti Saude da ke kallonta tana jiran ta ji me Rohan ɗin ya kira ya faɗi. Ba shi ba ne, malam fa ya je ya faɗawa. Shi ne ya ce in shirya in zo mu tafi tare, yana can gidan yana jira na. Cewar Malika a sanye. Miƙewa Anti Saude ta yi tana dariya ta ce, tashi maza ku wuce. Aure dama ba yanzu muka fara miki ba, ki yi amfani da wanda muka yi miki nasihar a baya. In kun dawo Lagos ɗin na biyo ki can Katsina in miki sabon faɗin. Kuma sai mun zo taron su in kuma sai mun zo taron suna ne ma dai duk san makal. A je dai a yi ta haƙuri. A ji a ƙi ji, a gani a ƙi gani. Babu wani gida da yake 100%, duk haƙurin ake yi. Cewar Saude tana shirya mata kaya a akwatinta. Ban gane sai kun zo suna ba. Anti, sunan waye za ku zo? Dama muna da 'yan uwa a Katsina ne? Cewar Malika cikin rashin fahimta. Ba mu da su a can, amma ga ki nan yau za mu kai ki suna kuma ke ce za ki haihu mu zo. Cewar antin tana dariya. Turo baki gaba ta yi bata ce komai ba. Har Anti Saude ta gama haɗa kayan sannan ta ɗora ɗanta ta ce ya je ya kai gidansu gun malam. Yaro ya fice da saurinsa kuwa. Dole ta sa ta sauya kaya ta rako ta har gidan nasu inda suka samu tuni ya sa akwatin a mota, ita kawai yake jira. Yadda take turo baki gaba ne ya bashi dariya. Maimakon ta muni, a'a, kyau ma ta ƙara, shi yasa take ƙara shiga ransa. Sosai malam ya yi musu faɗa, sannan Anti Saude ta ɗora. Rohan sai godiya yake. Ya je ya shiga mota sannan ita ma Saude ta raka ta. Tana tsokanar ta amma Malika mun daƙiƙi ta ƙi ta yin dariya. Shi dai Rohan ko a jikin shi ya ja mota suka wuce, su malam na musu fatan sauka lafiya. Amarya ba kukan zuwa gidan miji, dama an ce masu yin ma na gulma ne. Cewar Rohan yana shafo fuskar Malika da ke cika tana batsewa. Kin kula shi ta yi, ya ci gaba da cewa an ce da yawan masu kukan da zaka buɗe jakunkunan hannunsu sai ka samu har da maganin ƙarfin maza a ciki, don ba sa so su ji mijin nasu ba ƙwari. Ya faɗi yana kamo jakar hannunta. Ai kuwa fashewa ta yi da kukan da take cinyewar tana faɗin, wallahi ba a yi min adalci ba, ai ba haka ake yi ba, zuwa ake a ɗauko amarya ai. Ta faɗi tana kuka. Dariya yake son ranshi sannan ya ce, ke ma ai zuwa ne na ɗauko ki da kaina, bayan wannan ban san wace irin ɗaukowa kike nufi ba. Ya faɗi yana janyo ta jikin shi. Ya koma gefen titi da mota. Kukanta take son ranta, ta ƙi jin rarrashin da yake mata. Ganin hakan ne yasa ya manne bakin shi akan nata. Ji kake tsit ta daina kuka. Tallafo ta yi da kyau jikin shi ya ci gaba da tura mata saƙon mai wuyar jurewa. Baka jin komai sai sautin ƙarar kiss da suke wa juna. Don ita ma tuni ta fara mai da martani. Sun jima a haka sai da ta ji ya fara lalubo na shanunta ya sa ta kwashe jikinta. Ta koma kujerarta tana mai da numfashi. Shi ma koma ya yi tashi kujerar ya jingina bayansa yana sauke numfashi da ƙyar da ƙyar. Sun jima a haka kamin ya ja motar su ci gaba da tafiya, hannun shi riƙe da nata har suka shigo Katsina. Ta waya ya yi booking flight ɗin gidan shi ya je da ita, sai dai ta ƙi yadda ta sauko ta shiga ciki. Hakan ne ya sa ya shiga kanshi tsaye ya haɗo kayan shi ya dawo suka fice yana mitar rashin shigar tata. Haƙuri ta bashi.
Gidan abinci ya fara kai ta, suka ci abinci, sannan suka je ɓangaren masallaci suka yi sallah, sannan suka ƙarasa airport ɗin. Suna zuwa jirgi ya zama ready, boarding pass ɗinsu suka amsa. Rohan ya ba da ajiyar motar shi, suka shige ciki inda za su shiga jirgi. Ba su shiga jirgi ba sai 8 na dare. Suna shiga suka zauna, Malika ta kwantar da kanta akan kafaɗar shi. Sosai hakan ya burge Rohan, ya sa kyamarar wayan shi yana ɗaukar su. Ɗago kanta ta yi ta kalli fuskar shi, ta sakar masa wani murmushi mai ratsa zuciya gami da fari da ido. Sumbatar goshinta yana murmushi, cikin jin kunya ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Sosai bidiyo ɗin ya yi kyau. Ya kwa ɗora a kan WhatsApp status ɗin shi, ya ce, "With my other half, the queen herself." Kashe wayar ya yi bayan ya yi waya da hajiyar shi sun yi sallama. Ya rungume Malikar shi a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Ko da suka sauka a Lagos lafiya, wayar Jamil ya kira ya zo ya ɗauke su. Sosai Jamil ya cika da mamakin ganin Rohan tare da Malika, don bai sa ran da ita zai zo ba. "Yaushe amarya ta tare ba labari?" Cewar Jamil yana dariya. "Ranar da ka daina sa ido ka mai da hankalinka kan abin da ya shafe ka ta tare," cewar Rohan. "Allah baka haƙuri," cewar Jamil yana dariya. A haka suka ƙaraso gidan da aka sauke su. Rohan ɗakin da Jamil ya bar masa ya wuce, riƙe da hannun amarya Malika, wacce har yanzu ba gama sakin jikinta ta yi ba. Kan gado ya zauna yana duban ta ya ce, "In kika huta sai ki saka mana kayan mu cikin wardrobe. Za su fi sauƙin ɗaukowa akan akwatin," cewar Rohan ɗin yana kallon ta. Turo baki gaba dai ta ce a shagwaɓe, "In sa mana kaya ko dai in sa nawa? Kai ka koma gun Jamil ku haɗu a can. Jamil bai da aure, ni kuma ina da mata. Don haka dole tare da matata zan zauna a garin nan," cewar Rohan. Shiru ta yi bata ce komai ba. Toilet ta shige ya wanka ya ɗauro alwala ya fito tare da tawul. Da sauri ta yi ƙasa da idonta ta bar kallon shi don ta ji kunyar ganinsa a hakan. "Zo ki shafa min mai baby," cewar Rohan yana murmushi don ya san ba za ta yi ba. Cikuikuye kanta ta yi a cikin cinyarta don ya bata kunya sosai. Bai sake magana ba ya zara jallabiya ya fice a ɗakin yana mata murmushi. Ganin ya fita ne ya sa ta yi saurin shiga wankan ita ma. Ta ɗauro alwala ta zo sai sallah. Sannan ta saka rigar baccin da Anty Saude ta sako mata. Ta yi kan kujera abinta ta kwanta. Shi kuwa Rohan yana can tare da Jamil yana faɗa mishi dalilin zuwa da Malika suna dariya. "Amma dai Rohan, tunda bata tare ba ka ɗaga mata ƙafa zuwa tarewar, za ta fi son hakan," cewar Jamil. Dariya Rohan ya ce, "Akwai tunaninka na ɗauko ta don ta nuna min hanya ne a matsayina na wanda bai sani ba ko? To wallahi amarci na zo ci a birnin Iko. Dan ni ko an gama shari'ar ma wallahi ba gida za mu koma da wuri ba. Dan muddin Hajiya ta ƙyalla ta ga Malika wallahi sai ta dawo da Shafa," cewar Rohan. "Aka ce in haɗa kayana in bar muku gidan. In na ce zan zauna kar ka sa ni fara yawon bariki," cewar Jamil yana dariya. "Kai haba dai, ai ba zan yi ihun sosai ba, sama sama zan yi," cewar Rohan yana dariyar ƙeta. Sai wajen 10 Rohan ya baro Jamil, inda ya je kicin ya ɗauko gasasshiyar kaza. Ya haɗo da fresh milk sannan ya nufi ɗakin nasu. Ga mamakinsa ta saki cinya sai bacci take hankali kwance, har fat ɗinta ana gani. Ga cinyoyinta gwanin burgewa. Ajiye kayan hannun shi ya isa inda take. Durƙusawa ya kusa da ita ya ɗora hannunsa kan cinyar tata. Ya fara shafawa a hankali yana sumbatar cinya. Sosai sha'awar take daɗa tunzuro masa. A hankali hannunsa ya kai kan ƙasanta. Ai kuwa firgit ta farka a gigice tana haɗa cinya. Ganin Rohan ɗin ne ya sa ta ji kunya ta yi ƙasa da kanta. "Bacci kika yi baki jira mijinki ba?" Cewar Rohan yana ci gaba da shafa cinyar tata. "Ban san ya ɗauke ni ba ne," cewar Malika. "To taso ki ci abinci ki zo mu kwanta," ya faɗi yana janyo ta jikin shi. "Na ƙoshi wallahi ne," cewar Malika. Bai kula ta ba ya zaunar da ita akan cinyar shi ya fara bata a baki tun tana ƙi har ta zo tana amsa. Sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Wanko baki ta shiga yi toilet. Rohan kayan ta ya shirya mata cikin wardrobe ɗin dan ya ga bata shirya ɗin ba. A can ƙasan akwatin ne ya ga wata takarda da kamar ba zai duba ba, sai kuma ya janyo ya duba. Takardar gwajin jini ce ta Malika da tsohon mijinta Haidar da suka yi kamun mai da aurensu. Karantawa ya kuma ya ji daɗin sakamakon da ya gani a ciki, da ke nuna watannin baya Malika lafiyar ta ƙalau. Godiya ya yi wa Allah game da hakan. Mai da takardar ya yi mazauninta sannan ya tuɓe rigar jikin shi da gajeren wandon. Duka ya yi tik sannan ya haye kan gadon ya ja bargo daidai cikin shi. Fitowa ta yi ta wuce shi za ta ƙara hayewa kan kujera. Rohan ya dakatar da ita da cewa, "Hai madam, jan ajin ya isa haka. Please ki zo gare ni, ina buƙatar matata."
Ya faɗi yana murmushi. Wallahi a gajiye nake, don Allah ka yi haƙuri, cewar Malika kamar za ta yi kuka. Ni mijinki ne Malika, kuma ina buƙatar shiga farin ciki a wannan dare mai albarka tattare da ke. Please ki bani haƙƙina, tunda dai ba wai baki sani ba ne. Please, I'm sorry to say. Ina so Malika ta bani tabbacin aure daban yake da dadiro. Ina so ki fifita daren aurenmu fiye da kowane dare da kika riska a rayuwarki. Ke nake so Malika, ke ɗin kawai, cewar Rohan a maraice. Malika ba ta da sauran zaɓin da ya wuce jiyar da shi daɗin da ya buƙata a wannan dare, tunda dai na tai na banza ma bare mai lada. Ji ta yi duk wata kunya ta kawa idanunta. A hankali ta zame rigar jikinta ta faɗi ƙasa, ta tsaya daga ita sai fan, don ko bra babu a jikinta. Haka na shanunta ke kallon shi. Rohan ya yi suman zaune don ganin abin yake kamar a fim. A hankali ta zame ɗan fan ɗin da ke jikin nata ta wurga Rohan ɗin fuskarsa. Da sauri ya cafke ya ƙara manne shi da hancin shi. Yana shinshina. Takwab ta yi a hankali tana kaɗa na shanunta suna wani irin sama da ƙasa. Haka ta yaye bargon jikin shi. Aiko sai ga baiwar Allah tsaye ƙam tana hailala kamar wata tarwaɗa, haka take bin jikin shi tana wani juyi. Rohan bai farga ba sai jin zarmalolansa yayi a cikin bakinta tana masa shan lollipop. Malika, easy. Su ne kalaman da suka yi saura a bakin Rohan. Cikin salon ƙwarewa Malika ke shan abar tasa. Tana sha tana matsawa. Ruwan daɗin ya fito, ta sa harshe ta lashe tana jijjiga ta da hannu. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku.